Ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso na iya rura wutar matsaloli a yankin, inji masana harkokin diflomasiyya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Ƙwararru sun yi gargaɗin cewa barazanar da ke fuskantar saboda matakin Nijar, Mali da Burkina Faso na nuna aniyar ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS kan iya zarta yadda ake tunani. Masanan sun ce muddin aka gaza warware matsalar ta fuskar tattaunawa, to fa baya ga matsalar tsaro, ficewar ƙasashen uku daga ECOWAS ka iya rusa haɗakar kasuwancin kusan dala miliyan 150 da ke gudana duk shekara a tsakanin ƙasashen yammacin Afirka. Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya da ke Jami'ar Bayero a Kano, ya tabbatarwa tashar Kahuhu Arewa TV cewa babu kuskure a gargaɗin ƙwararrun la'akari da yanayin da yankin yammacin Afirka ke ciki. Yanzu haka dai akwai batutuwa da dama da suka jefa miliyoyin mutane 'yan ƙasar Nijar da kuma Burkina Faso matsaloli. Ƙasashen ƙungiyoyin ta ECOWAS mai mambobi 15 cikin zurfin tunani, musamman kan yadda makomarsu za ta iya kayawa idan har lamuran suka rikice kamar yadda ake fargaba. Daga cikin muhimman batutuwan da makomarsu ke ɗaukar hankali akwai matsayin miliyoyin mutane da ke zaune a ƙasashen maƙwabtan su da ke yammacin nahiyar Afirka ta Afirka, albarkacin cewa babu buƙatar takardun biza da kuma baiwa mutane damar samun guraben aiki a ƙasashen da ba nasu ba a tsakanin mambobin ƙungiyar ta ECOWAS. Ga misali, wata ƙididdiga da ta nuna cewar a Ivory Coast kaɗai akwai 'yan ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar sama da miliyan 5 wanda ke aiki. A ɓangaren maƙwabta kuwa, Nijar da kuma iyakar da tsawonta ya kai aƙalla kilomita 1,500 tsakanin Najeriya. Sai kuma ɓangaren kasuwanci, inda kashi 80 cikin 100 na hada-hadar kasuwancin da al'ummar Nijar ke yi na gudana ne tsakaninsu da Najeriya, kamar yadda alƙaluman da aka tabbatar na Abba Sadiq, shugaban wata cibiyar bincike mai suna CIRES da ke birnin Paris, ta tabbatar. Wannan matsala dai an kasa shawo kanta, inda su ma Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi zuciyar barin wannan ƙungiya ta ECOWAS, inda suka ce ƙungiyar ta kasa kare haƙƙinsu ta ɓangaren tsaro da kuma tattalin arziki, wanda suka zargi cewa hatta kanta ita uwar ƙungiyar kanta tana fuskantar matsalar tsaro da kuma karyewar tattalin arziki. Wannan ce ya sa ba za su ci gaba da zama a ƙungiyar ECOWAS ba wacce ta kasa kare muradunsu. Ga dai hirar da ta kama da mu da wannan farfesa. Mun gode.